Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Kamar ko da yaushe, ni ce taku Fa'iza Muhammad Mustapha. Yau ina so nuna muku wani abu, wato na yi aiki har na wuce lokacin tashi, kuma lokacin shan ruwa ya kusa, ba ni da lokacin da zan je gida in dafa abinci. Don haka zan je in yi odan abinci a restaurant. Amma kuma idan aka je oda shi ma akan daɗe kafin a dafa abinci a baka abin da za a baka. Wannan ma wani ƙarin ɓata lokaci ne, amma akwai wata hanya. Kamar kullum, abin da ake buƙata wayar salula. Idan aka ɗauko wayar salula, za a shiga wannan manhaja da muke kira da Meituan. A Meituan ana iya siyan komai. A nan za a duba shagon da ake so. Ga shagon da nake so nan, na danna zan shiga. Sannan ga abin da nake so na wani abu mai kama da meat pie. Ina son guda biyu, ga shi nan na sa, sai in biya. To a nan zai nuna min ina da zaɓi biyu, ko a kawo gidana, ga lambar gidana, ko kuma in karɓa a wajen. So zan je in ɗauka da kaina. To kun gani, na riga na zaɓi inda zan je in ɗauka da kaina. Ga lambar wayata, ga shi nan an ce mun zuwa 4:50 abinci na yayi, sai in je in biya. Shikenan na biya. Yanzu zan yi tattaki, dama ina son in motsa jiki. Dan idan na ce zan je dafa abinci kuma babu lokaci kamar yadda na gaya muku. Don haka zan yi tattaki in je wannan wuri kafin isa lokaci yayi in karɓi abinci na in koma gida. Wato na yi amfani da dutse ɗaya wajen harbin tsuntsaye biyu. To na iso wannan babban shago ko mall da wannan ɗakin cin abinci yake. Yana hawa na sama, don haka zan hau sama. To gani nan na iso, amma da farko na duba ko abinci na an gama. A kan waya zan iya gani, gashi nan ya nuna cewa an gama, saura in ɗauka. Don haka ku raka ni mu je mu gani. Kun ga lamba ta, number 30. Ba kowa. Gani? Ga lambar wayata, ƙarshen lambar wayata. Shikenan, bana buƙatar ma in tattauna da su, bana buƙatar dogon Sinanci tunda Sinanci na bai nuna ba. Na ɗauki abinci na zan tafi gida. Bye bye, mu sha ruwa lafiya.